Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kowa ya sharar masallaci ai zai ta kasuwa. Au, malam.
Bawa Allah.
Sannu.
Da daga nan.
Ah, malam da na taba ni mana la. Dan goge mun zunufin nan daga wurin. To astaghfirullah. Baka san ba ɗaya ba ne ba ni da kai ai ba iri ɗaya ba ne ba. Kake zuwa kake taba ni. Malam, kwambesi.
Ni fa kakka zuban min da mutunci da daga nan.
Ah, malam. La ilaha illallah.
Waye ce ma ka shigo min cikin gida ne?
Innahu ala raja'ihi laqadir. To malam, kuma dan na shigo cikin ka wani cikin gidanka wani abu ne? Me na ga me a cikin roban da ruwa? Ni fa malam tsaya. Har ka zo kana ta wani wannan ina na ga na yi maka gaisuwa na ce maka kwambesi na ga baka an samu ba, ashe fa ko sai an muku gaisuwa duka mutanen gari. Ina yi ni?
Durin waƙa. Ka ga bigi daji sha sha sha.
Au, malamai.
Tun da nake dan Daudu bai taba shigowa cikin gidana ba sai yau. Kuma ba na fatan ka ƙara shigowa dan ba na haɗa alaka da ɗan Daudu.
Allah?
Yi ka fice ka ban guri da Allah.
Malam kenan. Allah sarki malam. To kai ba ruwanka da 'yan Daudu sai wa kenan?
Ga mutanen kirki na. Ga mutane nan, mutane masu daraja, masu mutunci, masu kima.
Malam, ina ka baro kuma hadisin da Annabi ya ce karuwa mata ba kare ruwa ta shiga aljanna?
Kai durin waƙa, ba inda aka ce a kira karuwa kai tsaye a cikin hadisi. Kaga bai gidaje hadisi 66 ne a kaina.
Sai ka ce Malam, ko kai ma goyon wannan ɗin ne. 'Yan duniyar. To malam, dama ba komai yake tafa da ni ba. Wallahi kaga kasuwar ta ce ina tunanin kamar an samun hannu.
Dai ba za ka bi Allah ba, ba za ka bi Ubangiji ba, ba za ka bi ka'ida addinin musulunci ba, dole ka ga an sama hannu. Kullum fatanmu in ka ga mun yi adda muna cewa masu kyautata niyya da masu kyakkyawar zuciya Allah ka hore musu, masu mugun tanadi akan mutum Allah ka matse su, masu ɓata 'ya'yan mutane.
Amin.
Kai ka dube ka garsa keken ƙato, ka ɗauki ɗan kwali, Allah ya yi ka zubin 'yan damba, zubin da za ka je ka nemi halak ɗinka, amma ka noke murya ka sa ɗan kwali.
La. Malam, kai kwa na ƙwarai ne? Ko kai ma wagan bari ne? Nan fa kake duka mun bakar fa fata ce fa nan. Ko shari'a za a yi wa billahi lazi kika ce ai aka ce na je kotu na ce kin taba min nan, wa billahi lazi sai an daure ki. Dan ba na haƙuri rahin mutuncin da kai mun kamun fara waƙa asa tambayar da ta zo da ni.
Kai.
Na'am.
Za ka ci uban.
A sai ma kai ka ce ba ke ba har ne saurin juyawa dan ƙara canza sunan. La.
Durin waƙa.
To an ce da duk wanda ya zaɓi wani bai rama ba kansa.
Kaga, Kai ina da manyan baki wanda za su zo, don Allah ka zubar min da mutunci.
Kuma ku ne malamai. Au.
Na roƙe ka duka wa Allah ka wa annabi ka fita.
To malam, ni ina da tambaya ba na ansa sai in wuce.
To.
Dama malam aka ce wai idan irin mace wai ta bar kanta a waje irin bata ɗaure ba, aka ce shi ma kamar tsaraici ne ko shi ne ake cewa mata su gyara.
Shine sai ka ga iskokai, ka ga mace ita kaɗai uwa na mata kiɗan garaya.
Allah sarki.
Eh.
Ni ko malam wai kamar wannan da ya dan fito waje irin na nan ba matsala?
Hula za ka nema bawan Allah. Ka nemi Hirami.
Hula kuma? A wallahi ba gurin zaman ta ba ne hula, kamar ya wani hula. A wallahi ba gurin zaman ta ba ne. Malam, ni kake sa ma raina ya ɓaci in dinga hawan jini ya motsa mun je gurin likitoci alabashi wayan kuɗaɗen nasu zare. Ni
Rubutun sha nake a ciki saboda muna son Allah ya kawo mana kyakkyawan gwamnati wadda za ta ji kan talakawa.
La haula La haula wala quwwata kake rubuta maganin baki?
Na fara rubutun sha. Ka zo duk
To in ka hada da wallahi asmika minan nas da warafa ana makanan aliya ka wanke mun ko zan samu ɗaukaka.
Ka san wannan kake ta ɗaura ɗan kwala a kanka. Wannan addu'a da ka faɗa mai falala ce, mai muhimmanci ce.
Ah malam, ai na yi karatun Islamiyya.
Allah.
Wallahi na yi karatun Islamiyya lokacin ma makarantar ma kama karatu. Aka ce in faɗi suna na da Larabci na ce eh Ismi Nuruddin Muhammad. Sa garejin Salamasta a huta lafiya.
Kai wurin kwaka gareji kuma a isimi. A wanda Larabci ka ji an ce gareji?
Wai irin wani unguwar mu ce garejin shine na ce garejin Salamasta a huta lafiya.
Oh.
Malam, ni fa ba wannan ne ya kawo ni ba saboda ina da abin yi. Zan shiga mai faɗin saboda in tattauna da 'yan uwana mai biyan wannan. Kasuwa ta ce ta doya ta tsaya malam.
To za a za
Shine ma na ɗan soyo kaza. Na ce to bari in sako maka da 'yar doya. Alabashi in zo a sai ta za.
Kai, rashin fahimta ne. Ai ku wani zubin ce wallahi har na fara ƙoƙarin ku sana'ar ku tana da falala kuma akwai buɗi a ciki.
Allah malam. Dama shine na ga malam wata mai tuwo a gefe na. Jamila ya Taraban nan.
Shine nake son a jefe ta. A watsa ta da kayan da ta koma garin su ta ji Kano ya ta mata ɗaurin hunhun goro, ta ji ta kamar a cikin wannan gurin da ake kai 'yan mazan nan, ta ji ta kamar haka ta sallama min ta bagari. Anya malam ko ba yunwa kike ji ba dama? What? Na malamin da ina ga wallahi wa gambari ne. To dama an ba wai uwa ka baki na an gozo mace bata tausa min ba, gashi suka ta baki nake. Malam. Na ce to me isa baka yi aure ba kake zauna haka katulan makatulan? Kai ma fa shaura ka ɗan ka koma ɗan 50 ɗin nan. Wallahi shaura ka ɗan malam.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
To me ya rage maka kuma?
A
A 50 me ya rage maka? Kawai fa ka fita bakin titi ne ka ɗora kasko, ka ɗan ɗaura zani, ka toye wannan doya, shine kawai bai rage maka ba. Haka fa yanzu na ga girki baka da masu yi ma ake yi.
To haramun ne? Aure da mutuwa da kake ganin sa lokaci ne da shi. Idan Allah ya kaddaro ba yadda za ka yi. Kuma ina bincike in zaɓi ta gari.
Gaskiya ne malam.
Ha? Ka duba nan Malam Bello da ya auren ita ta babbaka mai wuta. Iya ji iya gani ya ƙone uwa gawayi.
Amma malam, wacce za ta aure ka ta san abin da ta aura, wallahi ɗan 50 ta aura. Na ga ka iya girki.
Ha? To haramun ne?
Ah, wai da na ji kana ce kiran ka sunan ka namiji, kai ma kawai ka dinga ta Amerika. Wallahi ga kanan gari guda mun gani.
Kai, kaka ga ka kawo mun abin nan. Kaga na baka fuska kuma ka ce min mutunci.
To me abincin mutunci? Kai ma fa ba mata gare ka ba, sai ka dinga ihu wai kai malam. Malamin ma ina ga ba na Allah da Annabi ba ne. Na ga haka iya tuka tuwo. Mu malam ka kake yanka albasa da kanka?
Kai, shi min mutunci ka shigo ka yi har cikin gida ko kuma aiko ka aka yi? Kaka ta mu fara warware ma maganar da kai. Da ka ce Jamila ita ai ta tsaya ga Allah, ta tsaya ga Annabi. Duk abubuwan buɗi za ka gani a gurinta, amma kai dai asara, me yake da suna, hasada da baƙin ciki sai dai ta tsaya a gurinka. In za ka bi ka ajiye ka dawo kan sunnar ma'aiki sai ka ga Allah ya buɗa maka.
Sallallahu alaihi wasallam, mu ɗin aka ce Annabi Muhammad sai mun karasa. Malam, dama ka iya lasta haka baka samu ka dan samu guri a Freedom ba? Ai da ka samu ka dan tura mu in kai musu sama a gidan rediyo ko guda 10 a ji. Ko? To malam, yanzu ya ake ciki? Ya ake ciki kan buƙatar ta?
Ai ka sa ma ba abin da zan yi maka.
Kamar ya? To Billahi lazi zan tara ma jama'a na unguwar nan.
Wallahi ba abin.
Wa billahi lazi ba a banza nake ba. An kawo ma abinci ka haƙa hani'a, ga kana hattin ban ya taso malam. Malam gari guda kenan. Malam, wannan da motsa ce aka yi karo da ke ai sai lahira. Yanzu za ka yi mun ko ba za ka yi mun ba ne ba?
In za ka tsaya akan ai abin ma'aiki zan iya ma akan komai.
A ai na faɗa ma ni duk duniya ba da abin da nake ƙauna irin Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Wallahi da an ci Annabi Muhammadu ko menene sai in yi shi.
Sallallahu Sallallahu alaihi.
To malam, kai mun da manzon Allah din.
To. Ina an zo nan. Zan taimaka maka a abubuwa guda uku.
To malam.
Na farko ka riƙe gaskiya. Na biyu kuma ka rinka yawaita salatin ma'aiki. Na uku ka ajiye daudin nan.
Mace
In ka ajiye daudin ma aka zo siya ake yi. Ba sai ka yi rangwadaran matsalar daga daudin sai kaga an fara nemo abin nan da ba son faɗa ake ba. Sai ga ana kaga kana yawo da basilin a kwalba. Kaga idan ka fara shiga yawo da basilin kuma kai sai ka yi nisan kira. Amma yanzu
Allah tsare gatari da saran shuka mala, ai dama ba hanya ta bace ba. Ni yanzu kawai tun da dai ma na ga dai abin naka gaba ɗaya kamar wani ka zo min da wani kabli da ba'adi, kana ta wani kwane-kwane, ina gama kai ma a wannan ne. Me ake cewa? An tuna min namiji.
Kai ya kake zungura ta uwa ka samu.
La. Au, ashe fa da bambanci. Ya haƙuri. Me nake so in ce, tunda na ga kai ma alamun wagan bari ne. Dama dai na saba ciyar da yan iska, na ci da kai sai an jima.
Kai ni ne dan iska?
To na ga baka.
Riƙe abin da ka kawo. Ka san Allah ni kai na tsohon tantirin dan iska ne.
Wa billahi Lazi malam ka taba ni sai ka ga hau.
Kawai na shiryu.
Wa billahi lazi kina taba ni zan kira miki ruwa. Ciki gare ni wata 9 baki saki zuba min da si ba.
A haka?
Kan me? Wata ban to da ba miki sharin ma zaki sake ni? In kina da aya tambaya kuma zan yi gaba kafin na wuce, kai in wuce ki dinga tunanin maganar da na faɗa. Wani ɗayan baki an sa an wuce. Kai in ba miki da bashi.
To.
Wai babu in yi gaba.
To sauka lafiya.
To shikenan malam, Allah ya ma gashin lalle akan kwalta.
Ta ji dan iska. Amma dai dole nan ta soyi wallahi. Kai irin wannan da za su tsaya ga Allah ni kai na ba har rinka aiken siyo wannan abin ba. Kai kaka ballan ƙofa fa. La.
Fara.
Wannan wayoyi da kuke gani, muna maraba da dukkanin waɗanda suke son su zo su canza wayoyi a guri na. Katafaren ofis ina da na buɗe wanda nake kawo wayoyin zamani, musamman masu amfani da iPhone. Tun daga kan iPhone 15 da kuke ganin ta, mun yi launching ɗinta, iPhone 14, iPhone 13, iPhone 11, iPhone 8, iPhone XR, iPhone S, duk za ka samu a wannan shago nawa. Musamman waɗanda suke mama a gida Najeriya ba za su samu odar su, za mu sa ta a seal, mu tattara mu tura musu ita kuma ta isa har gare su. Muna fata dukkanin waɗanda yake son canza wayarsa ma, muna yin kakara mu karɓi tashi mu bashi sabuwa fil, musamman irin wayannan wayoyi da kuke gani na iPhone da kowanne yake yayi ya ga ya samu wannan iPhone. Kuma akwai sauƙin kaso 10 na mutanen da suke siya daga hanyar online kuma suke odar su, suke son su ga su ma sun mallaki wayoyinsu a kamfaninmu. Muna fata har yanzu hanya a buɗe take, kuma kaya mun buɗe su yadda kuke gani. Akwai na kwali, akwai cajoji, akwai original original kayayyaki.